Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan barkanmu a cikin wannan channel mai albarka, wato Prestigious Channel TV. Wannan wacce ta saba kawo mana abubuwa na wato ainihin ilmantarwa. A yau insha Allah za mu yi tutorial ne akan bidiyo wanda misali in an ɗauke maka wayarka, yadda za ka iya ganin ta, ko misali ka neme ta ka rasa, yadda za ka iya gano wayarka. So saboda haka wanda ba su yi subscribing ba sai su yi subscribing domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu muhimmanci. Sannan yadda kuka yi comment zai samu wato ainihin kawo muku wasu irin wa'annan bidiyoyi masu muhimmanci sosai. Yanzu wannan yadda za gano wayar taka, abubuwa uku za ka iya ganowa. Yanzu misali a ce wayar ka ka neme ta ka rasa a cikin gidan ku, irin gidan ku babba ne haka, ka neme ta ka rasa kuma ka tuna ka sa ta a silent. Yanzu in ka kira ta ka ga ba ta shiga, in ta shiga ma ba za ta yi ringing ba. To amma in ka yi amfani da wannan, za ka iya amfani da wayar wani sai ka sa wayar ka ta yi ƙara ko a ina take sai a ganta. Sannan abu na biyu, za ka iya wato ainihin sa wayar ka security, irin ka tafi makaranta ko ka je aiki ko waye ka manta wayar a gida, sai ka tuna kai baka sa wayar ka security ba, yara za su ɗauka masu su jagwalgwala ma waya. Za ka iya karɓi wayar wani sharp sharp sai ka sa mata security daga can. Sannan banda wannan kuma za ka iya ganin ta a inda take, misali wani ya ɗaukan ma wayar ya tafi, za ka iya duba map ka ga a ina location ɗin wayar yake kai tsaye. Sannan banda wannan, za ka iya misali an ɗauki wayar ta yi nisa kuma kana da abubuwa masu muhimmanci da baka so a gani, za ka iya gogewa ta wayar wani kai tsaye haka. To wannan tutorial ɗin zai yi nuna mana haka, kuma baya ya buƙatar wani application ko wata wahala, ba wahala. Abin da kawai za ka yi shi ne za ka nemi setting a cikin wayarka, kuma duk ƙanƙantar wayar in Android ce za ka iya amfani da ita kai wani abu, musamman version 4. Yanzu ka ga za ka ya samu kai da wannan wayar ma za ka. To yanzu sai ka nemi wato ainihin security ɗin nan, sai ka shiga security, za ka device administrator ɗin nan, sai ka shiga, za ka find my device, sai ka shiga, ka gani na abun yake. In ka ga naka, in ka shiga za ga zai rubuta maka activate, sai ka danna activate ɗin, shi kenan. Sai ko da kun ga ya rubuta min deactivate, bi ma'ana in kashe, in a kashe kenan, kin ga kenan a kunne yake. To sai ka koma da baya, sai da baya sai ka shiga location access ɗin nan. Sannan before then za ka iya shiga account and secret ɗin nan. Ka shiga account ɗin nan, abin da za ka fara buƙata shine sai ka ƙirƙiri account, add account, sai ka shiga me za ka haɗa Gmail account. So in kana da Gmail account shi baka da matsala, in ko baka da sai ka shiga ta nan wajen, sai ka haɗa Gmail account ɗinka. Nan new za ka shiga ka haɗa sabo, nan kuma existing in kana da shi sai ka shiga sai ka danna. To sai ka dawo daga baya, sai ka shiga location access, sai ka kunna location access ɗinka, sai ka shiga mode ɗin nan, da ka ce yes, agree, za ka sa shi ne at higher accuracy, ka na sa shi. Sai ka komo da baya, sai ka shiga Google location history. Amma wannan Google location ɗin sai ka buƙaci data, sai ka shiga Google location access. To a ga dama mun ce za mu je mu haɗa account a can ko. To in ka haɗa account zai nuna maka account ɗin da ka haɗa na Gmail account ɗinka. Sai ka danna Gmail account ɗin, kana dannawa abin da zai nuna ma, sai ka zaka yi open ɗin a shi location history ɗin, kana kunna shi kenan. Sai ka dawo da baya. Kana da baya, to yanzu abubuwan da ake buƙata ka gama da su. Yanzu ka gama setting ɗinka a wayarka. Yanzu ko abin da ya rage, za ka nemi wata waya ɗin domin ka gwada ka gani yadda abin zai kasance. Sai ka shiga internet ɗinka. Yanzu misali za mu nemi, zan yi amfani da system sai in gwada mana, sai mu gani yadda abu. Yawwa, to kamar yadda na gaya mana, zan yi da amfani da kwamfuta na ne saboda in gwada mana mu gani. Amma no need sai ka yi amfani da kwamfuta, ko da waya ne za ka iya zai amfani. In ka shiga browser ɗinka sai ka danna www.android.com/find. Kun gani ina da shi, kana nan na buɗe shi. Sai ka jira ya buɗe, yana buɗewa Za ka rubuta email or phone. To abin da ake buƙata, wannan Gmail account ɗin da muka haɗa ɗazu, to shi za ka saka. Sai ka saka Gmail account, kana sakawa ya nuno ma ka sa password, sai ka ƙara saka, sai ka danna enter, to zai buɗo maka inda wayar ka take. Yanzu misali, yanzu na gama sakawa, to yanzu kun ga ya buɗe min wayar tawa. To yanzu abin da zai fara nuna maka Google Find My Device ɗin, kun ga sunan wayar da muke aiki da ita yanzu. Sannan sai kuma ga map timeline ɗinta, sannan har pattern ma, har wannan ɗinka zai iya nuna maka yake da suna layin ma da yake cikin waya ɗin da sauransu. To yanzu nan ga abubuwa guda uku da muka faɗa ɗazu: play sound, secure device, erase device. Wannan su ne abubuwa uku wanda za mu iya yi a cikin wannan abu. Yanzu play sound shine ka danna za ka sa wayar ta yi ƙara ɗin da muka faɗa ɗazu. Yanzu misali in na danna, kun ji wayar za ta fara ƙara. To za ta yi kusan minti 5, tana minti 5 za ta yi tana wannan ƙara ɗin. Ko da ko wayar tana cikin silent ne, to za ta wannan ƙara ɗin. Sannan sai kuma secure device shine da muka faɗa, za ka shiga sai ka saka wayar password. Kun gani, new password, ka wanda za ka sa password, confirm password, kana dannawa to password zai gabata a cikin waya ɗin. Sannan sai erase device, nan kuma shine abin da za ka iya wato ainihin goge abin da yake cikin wayar gaba ɗaya. Nan kuma shine map ɗin inda wayar taka take, ko duba za ka yi sai ka ga inda wayar take kamar yadda muka magana ɗazu. Wannan shine abin da muka yi wannan ɗan bidiyo ɗin. Saboda haka wanda bai yi subscribing ba sai subscribing domin ya samu irin waɗannan bidiyoyi masu amfani, yadda za ka amfani da wayoyinka da sauransu da ilimin maka haka. Wannan Prestigious TV kenan. Saboda haka subscribing. Na gode, na gode, na ku Prestigious TV.